Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Rundunar Sojojin Sama ta Najeriya ta ce jirgin yaƙinta ƙarƙashin rundunar Operation Hadarin Daji ya ƙaddamar da hare-hare ne ranar 18 ga watan Nuwamba kan maɓuyar wani fitaccen shugaban 'yan bindiga mai suna Malam Ila a jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin ƙasar. A wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar sojojin saman Air Commodore Edward Gabkwet ya fitar ranar Lahadi, ya ce an kai hare-haren ne kilomita 9 daga gabashin ƙauyen Manawa a ƙaramar hukumar Shinkafi na jihar Zamfara. Sanarwar ta kuma tabbatar da kashe 'yan fashin daji bakwai, yayin da shi Malam Ila ya kuɓuta bayan samun munanan raunuka. Malam Ila na ɗaya daga cikin mutanen da rundunar ke nema saboda kusancinsa da fitattun shugabannin 'yan ta'adda kamar su Bello Turji da Ɗan Bukkuyum. 'Yan ta'addan da ke ƙarƙashin dabar Turji da Bukkuyum su ne ke kai yawan hare-hare a ƙaramar hukumar Shinkafi da wasu yankunan jihohin Zamfara da Kaduna da Niger da Kebbi da Sokoto, kamar yadda sanarwar ta bayyana. NDLEA ta kama bazawara kan niyyar safarar hodar Iblis zuwa Saudiyya. Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya ta ce ta kama wata bazawara da ta yi niyyar zuwa Saudiyya da hodar Iblis a cikin wasu takalma a filin jirgin sama na Legas. A wani saƙo da hukumar ta fitar a shafinta na Tiwita ta ce ta kuma ƙwace hodar Iblis da nauyinta ya kai kilogiram 5.6 da wasu ƙwayoyin da aka yi niyyar safararsu zuwa ƙasashen Australia da Cyprus a filin jirgin Maƙera a cikin wasu saiwun doya. An kama bazawarar mai suna Ajisegiri Kehinde Sidika mai shekara 56 a filin jirgin saman birnin Legas a lokacin da take ƙoƙarin hawa jirgin zuwa Saudiyya da hodar Iblis da nauyinta ya kai giram 401 a cikin takalminta. Buhari zai buɗe aikin tono man fetur a Bauchi da Gombe. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari zai ƙaddamar da aikin tono man fetur a jihohin Bauchi da Gombe. An dai gano tarin arzikin man fetur a jihohin biyu shekaru 2 da suka gabata. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta ambato ƙaramin ministan man fetur na ƙasar Timipre Sylva na cewa za a gudanar da bikin fara tono man fetur ranar Talata 22 ga watan Nuwamba, inda Shugaba Buhari tare da wasu daga cikin ministocinsa za su halarta. A shekarar 2016 ne kamfanin mai na ƙasar NNPC ya ƙaddamar da aikin binciko man fetur a arewacin ƙasar, abin da ya kai ga gano ɗimbin albarkatun man fetur ɗin jihohin Bauchi da Gombe da Borno da kuma jihar Niger. A yayin da ƙasar ke dogara da man fetur da ake tonowa daga yankin Niger Delta, wannan shi ne karo na farko da za a fara tono man yankin arewacin ƙasar, bayan da rikicin Boko Haram ya hana yunƙurin tono man a jihar Borno. An harbe mutum biyar a gidan casu na 'yan luwaɗin Amurka. Mutum aƙalla biyar ne suka mutu sannan wasu 18 suka jikkata a lokacin da wani mutum ya buɗe wuta wani gidan rawa na 'yan luwaɗi da ke Colorado ta Amurka, inji 'yan sanda. "Cikin baƙin ciki nake sanar da ku cewa an yi harbe-harbe a wani gidan casun dare a daren nan," inji kakakin 'yan sanda Pamela Castro. Castro ya ce dakaru sun kai ɗauki kuma mun ga wanda muke zargi shi ne maharin a cikin kulob ɗin da ake kira Club Q. Club Q ya fitar da sanarwa cewa "Mun kaɗu da irin wannan hari na rashin hankali da aka kai wa mutanenmu."